Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Ɗaurin Ɓoye. Shiri ne da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an kar da al'ummar Najeriya. Suna Muzammil Ibrahim Yakasai da zan kasance da ku a cikin wannan shiri. Kuma alhamdulillah, a cikin wannan shiri muna tare da Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad. Honorable, mu ne ma barka da zuwa cikin wannan shiri na Ɗaurin Ɓoye.
To Muzammil, assalamu alaikum, masu assalamu alaikum.
To masha Allah. Sai kuma matashin nan mai bibiya al'amuran ƙasa, wato Kwamar Bello Basi Fagge. Kwamar, mu ne ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci.
To masha Allah, ya zafi?
To gashi Gashi ana ta fama, Haji Muzammil, Allah ya ba mu wuciya lafiya.
Na san ka ba ka san zafi. Ka san Kwamar ya sa AC wajen guda uku a ɗakin sa.
To ai ka san
Kakka sa amin bil fa kaga eh.
Shi da man bai yarda da zafi ba, kuma ka san nature ne. Saboda aka banda NEPA ake ce mata ko KEDCO, kuma yana da wannan backup na solar. To amma ka san duk abin da yake kawo wannan tsananin zafin da kake ji shine ɗumamar yanayi. Saboda haka in ka duba baki ɗaya, na faɗa maka, in ka shiga baki ɗaya dazukan mu an kusan gama sare su. Saboda haka hamada ce take kwararo mana babu dare babu rana.
Ka taɓa ba da wata shawara a shirin nan na dasa bishiyu, haka ce wace ƙasa ce za su dasa bishiya tiriliyan 1?
Ethiopia.
Ethiopia.
A 2019 abin da suka shuka bishiya gindi gindi, sai suka yi breaking world record, sai da suka shuka gindi miliyan 350.
Miliyan 300.
Eh, sannan sai suka yi targeting, sai suka yi targeting next kuma shuka da za su yi planting 1 billion trees, sai suka yi breaking world record. To amma nake nuna maka, har mutumin ka ya gama kuri shekara 8 zai shuka bishiya gindi miliyan 50, Muhammadu Buhari. To har ya tafi bai shuka gindin bishiya 50,000 ba, ina faɗa maka. Kuma ka abin da zai ba ma ware, ai ai na faɗa maka, a'a, ai bashi aka ciwo, ko ba gane ba?
An ce kuɗin an ware kuɗin ma aka na mun yi labarin Bishiyar ma da alisa.
Yes, in billions of dollars, ka gane. Sannan aka ɗebo waɗansu jihohi, aka yi wata agency sunanta ACReSAL, ka gane, wanda ina faɗa maka yanzu ta zama wata tukunyar zinari wanda gwamnati suke kwatanta a jihohinsu. Ba wanda ya mai da hankali da shuka bishiyoyin. Daman su Bankin Duniya babu ruwansu, garbage in ne garbage out. Sun san ba abin da za ku yi da kuɗin ba kenan, amma za su ba ku, ko ba gane ba? Saboda me? Kuɗin nan gurin su za su dawo dan su ci gaba da azabtar da ƙasashe masu tasowa, ko ba gane ba? Kuma ku ci gaba da shiga wannan ƙangin bautar. Muzammil, yanzu na shiga ƙauyuka lungu da sako dan tsakanin da yan kwanakan nan, wallahi in ka ga halin da mutanen mu suke ciki sai ka zubar da hawaye wallahi.
Kwamar, na kai ma kana son bishiya sosai don na ga.
To ai Haji Muzammil, duk wanda ya san menene bishiya da kuma amfaninta to zai so bishiya. Saboda inda da akwai bishiya, irin wannan lullumin zafin nan, irin busasshen, kasan zafin ma kala kala ne. Akwai busasshen zafi wanda a bushe yake, babu ni'ima a jikinsa ko kaka. Akwai kuma zafi wanda zaka ji shi yana tattare da danshi. Shine zaka ga wanda bishiya take sirka wannan iskar da take towa busasshiya, sai ka rinka jin abin kamar da danshi. Ka san akwai iska mun da muke shaka wacce ake ce mata oxygen. To su kuma green plant su suke bamu wannan iska ta oxygen. Akwai kuma wacce muke fitarwa wacce ake ce mata carbon dioxide. To ita kuma bishiya da ita take amfani. To kaga inda akwai bishiya, pressure da muke samu, yanayi ko kuma in ce takurewa ta fitan numfashi da muke samu, wanda yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara zafi, bishiya za ta rinka zukar wannan. In ta zuke shi kuma ta bamu mai kyau, kaga an samu balancing. Saboda haka yanayi zai daidaita. Akwai wani gida da aka shuka bishiyoyi da yawa a cikin gidan, Hajji Mozambique, amma area wajen gidan babu bishiyoyi. Kana sa kafarka a cikin gidan sai ka ji cewa kamar ma kakka sake ka fita waje.
Ni'ima. Ah, duk wanda yake cikin garin Kano in ya wuce gidan wajen gidan zu da dare ko wajen biyu ke da dare zai ji wani yanayi mai
Exactly, wannan ma Yes. Wannan ce ta kawo mu gabar da ka gane ina ma a ce gwamnoninmu za su mai da hankali akan irin wannan. Irin wannan zafin yana kai wajen digiri 50.
Bara na gwamnatin Kano ta shuka, kamata ya bana a ninka, a ninka a ƙare.
A ninka. Kuma abin takaici, Muzammil, zaka ga mutum ya shuka bishiya a ƙofar gidansa, amma wai in ba da muna ba maintenance ko kuma in ce kula da wannan bishiyar, amma wai ya gagare shi dan ruwan da zai rinka bata. Ka gane, duk irin wannan sai ka tadda bishiyoyin a wannan yanayin, ka gane Muzammil, sun bushe. In ma da akwai bishiyoyin a cikin unguwa, maimakon ka tadda su limi limi sakamakon ana ba su ruwa, to sai ka ga cewa sun bushe, sun lalace. Bishiya ɗaya a ce mutum a gida ɗaya ba zai iya kula da ita ba.
Honorable, duk mutum da ya kamata ya shuka bishiya nawa ya kula da su?
Akalla bishiya biyu. To amma yanzu kaga kanina ya so samun inda yake mun kaikayi maganar ruwan nan. To mutum ma bai samu ruwan da zai sha ba. Yanzu duk in ka shiga garin nan babu ruwa, ka gane, babu ruwan famfo, babu ruwan borehole, babu komi, komi ya kafe. Kuma wannan sakamakon da kaga duk ya kafe din is due to dai sare bishiyar.
Sare bishiyar ne.
Yes, ai ita in ka shuka bishiyoyin tana hana, ka gane, ruwan ya kwarara ya tafi koguna, daga koguna, ko ba gane ba, ya malale ya tafi teku. Duk waɗannan-
Ya kamata unguwanni, kwamitoci da ake da su na tsaro da kula da gyaran kwata, ya zamanto kuma a aikin su a sa dasa bishiya da kula da ita.
To wannan na faɗa maka duk ya tattara, na faɗa maka ga gwamnati, na faɗa maka akwai kuɗaɗe da aka ciwo bashi in billions of dollars, duk suna asusun waɗannan jihohi. Sunan na faɗa maka agency din ACReSAL an yi ta ne kawai saboda abu shuka bishiya birni da ƙauye, Muzammil, ka gane? To amma na faɗa maka, ko ina yanzu in ka shiga ƙauyuka za ka ga babu bishiyar ko kaɗan. Sai kai tafiya kilomita 10, 20, 30, 50, sai ka ga babu bishiya ƙwaya ɗaya a tsaye. Abin da zai tsorata ka kenan, ya firgita ka. Saboda haka in ka duba misali da muke magana food security ko tsaro na abinci, a yadda yanayin da ake tafiya, Muzammil, so in the next decade, shekara 10, za ga kullum abin da muke cewa soil fertility, abin da ƙasar za ta fitar na amfanin gona, na amfanin noma, kullum declining yake, raguwa yake. Sannan kuma kana ta zabga mata wannan inorganic fertilizer Yawa, shi kuma daɗa kashe ƙasar yake, ka gane?
Takin zamani.
At the end of the day, na faɗa maka, shi ma haka yake shiga kogunan ka da rafukan, ko ba gane ba, ana samun abin da kake gani, waɗannan cutukan da wannan cutukan zamani na su kansa da sauransu.
Ya ma erosion da Zai ƙasa.
Erosion, zai ƙasa.
Ka san wato, ka gane, rashin shuka bishiya fa, ka gane, illolinsa yana da yawa.
Yana Da yawa.
Daidai da zai ƙasa ma yana ɗaya daga cikin abin da yake janyo shi da sauransu.
Ai, dama, kana samun water erosion, kana samun wind erosion.
Inda akwai bishiya zaka ga cewa waje ƙasar wajen zaka ga cewa ni'imar ta musamman ne da kuma zaman ta ma na musamman ne, ka gane ko? To wannan ne kamu gabar da gaskiya dai masu mulki sai sun tashi sai sun yi abin da ya kamata. Sannan babban yayi wata magana akan issue na ruwa. Ya kamata a kalli issue na ruwa a jihar Kano. Muzammil, kaga yanzu kusan rijiyoyin mutane suna kafewa, kusan ana cikin wani yanayi musamman a birnin Kano. Da Allah mai girma gwamna a mai da hankali akan wannan al'amari na rashin ruwa, saboda ya wuce kima, abin babu daɗi. Da kuɗin ka ma ba za ka samu, ai da kuɗin ka ma na famfo ba za ka samu ba, ka gane ko? To yana da kyau a kalli waɗannan abubuwan, saboda rijiyoyin mutane sun kafe, dan wanda ake dan ƙoƙarin a samu babu. To kaga dole akwai yanayi da mutane za su shiga na tashin hankali, wanda ruwa shine jigon gudanar da rayuwa. Sannan shuke-shuken bishiyoyin nan a mai da hankali, kuma ya kasance duk inda aka shuka su an zaɓi waɗansu mutane, ko da a wata ne ana ba su allowances, suna kula da wannan bishiyoyin.
To Allah ya kyauta. Honorable, mu shiga cikin shirin kai tsaye bayan da muka yi wannan shimfiɗa. Akwai wani labari mai ban tsoro da muka ji gwamnan jihar Borno yana kuka. In na ce kuka, ina nufin yana korafi cewa an fa mamaye jihar Borno yanzu. Matsalar tsaro. Abin da rikitarwa, gwamna ya zo yana kuka, yana korafi yana cewa fa 'yan ta'adda fa sun mamaye jihar Borno.
To Muzammil, abin da zaka gane yanzu, kullum in ka tashi ka waye gari, ko ba gane ba, sai ka ji tausayin arewacin ƙasar nan da talakan arewacin ƙasar nan, kullum halin da yake daɗa shiga. Kuma halin da talakan ƙasar nan yake daɗa shiga, ko ba gane ba, nan talakan arewacin ƙasar nan ba fa wani ba ne yake saka shi ba, ko ba gane ba, waɗannan masu madafun iko, masu mulki, tunda an daina shugabanci. Shugabanci kullum ginawa yake, shi kuma mulki kullum rusa yake. To masu mulki kullum al'umma suke rusa, al'umma arewacin ƙasar nan. Saboda haka kaga na farko shine chief security officer, ko ba gane ba, Na jiharsa.
Gwamna.
Saboda haka ya fi kowa sanin labarin tsaro, ka gane, na abin da yake faruwa a jiharsa, ko na ƙarya ko na gaskiya ko da batajiya. Abin da Zulumi yake faɗa, ko ba gane ba, taro aka yi baki ɗin stakeholders maganar tsaro.
Masu ruwa da tsaki.
Da masu ruwa da tsaki, da gwamnoni da sarakuna da duk wanda ka sani yake wannan koke-koken, duk wani kusan military formation, ka gane, abin da ake cewa military formation shine ko bariki, ko ba gane ba, ko wani garrison, ko Yawa, kusan baki ɗaya yanzu yan Boko Haram sun tarwatsa shi.
wani sansani na soja. To.
Muzammil, saboda haka yanzu tsaro inda ya rage kawai shine ƙwaryar birnin Maiduguri. Abin da ake ke faruwa kenan, saboda yake an karar fada shi, tun da shi theater commander din yana wurin, ka gane, yake fa an karar da ita gwamnati tarayya fa ga fa masifa da bala'in da ake ciki. Sannan in ka tunkaro, na faɗa maka, ka gangaro kana gani abin da ya faru a Jos, ka gane, mutane kaman aljanu, Muzammil, yau kusan shekara 20 ana abu ɗaya, ka gane, har yau a ce ba a kama mutane guda ɗaya wanda yau aka nuna example da su ba, na kowane ɓangare da ake zargi. Misali, a ce sun zo yau sun kashe mutum sama da kusan 60, ka gane, a ce kuma akwai shi ma theater commander na wannan wurin, a ce a'a, babu wani salin alin, sun zo sun yi wannan kisan gillan sun tafi. Misali Muzammil, so ka ɗauko yanzu abin da yake faruwa Katsina, Zamfara, Sokoto. Yanzu ka duba DG na NYSC wanda aka ɗauke shi, ka gane, sannan aka ba da wani kaulin an ba da miliyan 50, wani kaulin an ce miliyan 100 da wani abu, aka sako shi Tukur Tsiga, ka gane.
Shine jami'in jam'iyyar APC shi ma na ga.
A shi DG ne, director general na NYSC former, ka gane, ya koma garinsa da zama, aka zo aka tafi da shi.
Jiya nake gani wani jami'in ɗan jam'iyyar APC babba shi ma kamar ya mutu a hannun 'yan kidnappers.
To kaga ba To sannan in ka gangaro, ina faɗa maka, kamar yanzu kisan gilla da aka yi wa 'yan arewa a Oromi ɗin nan. To misali in ka tattaro wannan kuma, abin da zai baka tsoro, ko ba gane ba, da abin da zai ƙara girgiza ka, abin da zai ƙara baka ka ce a'a, ainihin masu mulkin nan akwai ɗigo yanzu da ya rage na san ƙasa ko na kishin ƙasa, ko ba gane ba, ko kuma tunanin yau za mu gamu da Allah. Sun yadda ma akwai mutuwan nan.
Sun yadda mana.
Muzammil, NSA, National Security Advisor, shi ya je Jos akan wannan kisa. Yake cewa tsaro ya karu by 90%. Tsaro ya inganta Cikin 100, Muzammil.
da kaso 90.
Wanda ka je garin da aka kashe mutum sama da 50, wanda ina faɗa maka ba wanda aka kama wanda suka yi wannan kisan gillan. Ga kuma na faɗa maka a gefen can ga abin da wanda yake faɗa, gwamnan Maiduguri. A nan gangare ga abin da aka yi a ƙasa na general ne guda, ko ba gane, wanda ya shekara 35 yana bauta a ƙasa, aka zo carbace a ku tafi da ni, ba ni san a shedding blood ko wani abin nan, ni dai haka haka aka tafi da shi Salin alin. Amma ka zo A Katsina mana, Malumfashi nake faɗa maka.
A wata jiha ne shi ko? Malumfashi.
Ka duba, na faɗa maka, wannan kisan gilla da aka yi yan arewa Uromi. Ka duba ɗauki ɗaukin ba daɗi da wannan ya zama ma yanzu ruwan dare. Ka gani a Zamfara, Sokoto, ina faɗa maka Katsina, dare da rana. Amma ka zo ka dubi mutane, ko ba gane ba, a bayyana nasi, a bayyana duniya, ka ce wai tsaro ya ƙaru ko ya inganta ba kashi 90 cikin 100.
In ka so 90 ne, saura 10 ya ƙare.
Saura 10 ya ƙare. To wannan, Muzammil, ina faɗa maka, sai ka zauna kai tunani, ko ba gane ba, ka ce waɗannan bayan Allah wanda yau Allah ya ba su amana Najeriya, al'umma Najeriya suna tunanin yau mutuwan nan za su je tare da Allah. Kuma abin da zai baka tsoro, Muzammil, tun da aka yi Najeriya, ina faɗa maka, daga lokacin Muhammadu Buhari zuwa yau lokacin gwamnatin Tinubu, ba a taɓa kashe kuɗi an fitar da kuɗi bila adadin. Ba magana biyanzu billions ake ba, Muzammil, magana trillions ake. Amma ka je ka ga waɗannan sojojin a wani hali suke ciki in terms of, na farko, training.
Horo.
Horo, in terms of kitting ɗinsu, wadan kayan aiki, in terms of weaponry ɗin, kayan su, bindigogi da sauransu.
Bare su intelligence.
To babu wannan.
bayanan sirri.
Sannan kuma na faɗa maka, shi ma shugaban DSS, shi ma na ga yana cewa wai community su tashi su kare kansu. To mutanen da za a far musu da AK47, to wani irin kare kansu za su yi? Kage yana nuna maka wannan fa head ne na shugaban tsaro na cikin gida baki ɗaya yake cewa communities ba su ta su kare kansu.
Ya gano me ya gano kenan?
Of course. To ai ina faɗa maka wannan zai tsorata ka, ya firgita ka. To ina waɗannan trillions and trillions of naira da ake basu? Where are all these monies? Ina kuɗin nan suke fitowa? Ina suke tafiya? Muzammil, ina suke zirarewa? To abin da zai firgita ka kenan. Ga NSA yayi magana, ga DSS ma magana, ga gwamna yayi magana. Ka gane? Sannan kuma duk wannan musifa da wannan bala'i baki ɗaya ya tattara a yankin mu ne, shine yankin arewa.
Arewa.
Wanda ina faɗa maka yau yankin arewa wannan, na faɗa maka, ya zama, na faɗa maka daman, ya zan ce maka, ya zama ba mareniya zan ce ne, ta zama mareniya din. Ba uwa ba uba, ba shugabanci, ba kowa, ko ba gane ba? Ta zama irin ma za a ce yanzu no man's land. Ka gane? Kowa ya yanki iya wurinsa yadda yake so ya ci karansa babu baka, ko ba gane ba? Gwamnoni sun yanki iya wurinsu, suna mulkin su yadda suka ga dama, ko ba gane ba? Bandits sun yanki wurinsu, suna mulki yadda suka ga dama. Insurgents, ko ba gane ba, ɓangaren su Boko Haram, kowa ya yanki territory ɗinsa, ko ba gane ba, yana iya mulkin sa yadda yake so. Saboda haka kowa, na faɗa maka, waɗannan three classes Da ruling class, ko ba gane ba, suna cin karansu babu baka, bandits suna cin karansu babu baka, insurgents suna cin karansu babu baka.
Allah ya kyauta.
Sannan su kuma na cikin birni, ko ba gane ba, criminals, ko ba gane ba, wanda suke kashe mutum akan waya, wanda suke lalata ya sunan ƴaƴanmu da ƙwayoyi birni da ƙauye, ko ba gane ba, su ma ina faɗa maka waɗannan suna cin karansu babu baka.
Allah ya kyauta, Allah ya kawo sauƙi. Comrade, ka ji bayanan da Honorable ya kwaso, musamman kalaman gwamnan jihar Borno cewa jihar Borno fa an mamaye ta. Korafin da yake kenan. A gefe guda kuma can mai ba shugaban kasa shawara kan harkokin tsaro yana cewa an samu tsaro kaso 90.
To wato Muzammil, idan ka tsaya ka kalli shi rahoton wato gwamna Zulum, kuma ka kalli abubuwan da suke faruwa musamman a 'yan watannin da ya wuce baya, za ka iya gasgata shi. Wannan yana magana ne akan jiharsa. Arewa maso yammacin Najeriya gabaki ɗaya ko nema take ta koma hannun 'yan ta'adda. Banda ɗaiɗaikun jihohi da Allah ya tsare, wanda akwai dalilai da dama da yasa irin suka samu kariya, irin Kano, Jigawa da sauransu. Saboda Allah ya yi mu wajen da babu da jeji mai yawa. Amma ɗan ta'adda a Najeriya ya samu sansani, ya samu wajen zama tun wato abin ya lalace ne. Harkar tsaron Najeriya, Muzammil, ta lalace ne muguwar lalacewa, musamman a shekara 8 na mulkin Buhari. Kafin wannan gwamnatin ta zo ta kasa binciken me ya faru, sannan kuma ta ci gaba da ɗorawa akan lalacewa.
Me yasa a lokacin Buhari abin ya
In baka manta ba, kwana-kwanan nan mai binciken ƙasa wato Auditor General ya ba da rahoton cewa a cikin daga a watan Disamba kawai na shekara ta 2018, AK-47 rifles an rasa wajen guda 178,459.
To.
Muzammil, ka gaya min wace ƙasa ce wannan abin zai faru? Kaga 2018 abin da ya faru Disamba.
Kuma na jami'an tsaro ne.
Eh, na 'yan sanda, na police a December 2018, Muzammil. Kar ka manta, a cikin wannan gwamnatin a wajen 2021 zuwa 2022, deputy wannan speaker na majalisa yake magana cewa an samar da rahoton sirri guda 44 za a kai wa muhimmin waje kamar Kuje prison hari, 'yan ta'adda za su je su kwato 'yan uwansu. Sau 44 ana tattara bayanin sirri, amma action agency ba su komai a kai ba.
Hukumomi ba su ɗau mataki ba.
Ka fahimci me nake nufi? Ina so in nuna maka lalacewar rashin tsaron yadda ta ɗauko asali da irin yadda aka samu sakaci da kau da kai a gwamnatin baya, wanda wannan gwamnatin ta zo ta ɗora a kai. Muzammil, babu wata ƙasa a duniya da za ta bar AK-47 rifles tana yawo ko daidai guda 50,000 ce, ballantana 178,449.
Guda dubu Kuma na 'yan sandan ƙasa.
Kuma na 'yan sandan ƙasa, kuma ba a kama kowa ba, kuma ba a binciki kowa ba, kuma ba abin da ake. Ka gane me nake nufi? Rahoton Sirri, ka gane wani abu, jigon abin da yake samar da tsaro a ƙasa. In ana maganar tsaro a ƙasa, kaso 80 zuwa 85 na harkar da ta shafi tsaro a kowace ƙasa a duniya shine wannan bayanin sirri. Bayanin sirri, mutane in suka ji ana bayanin sirri, ba wai bayani ba kawai ba ne wanda ake zuwa jami'an tsaro su je kawai su leko su kawo. A'a, bayani ne wanda sai an tsaya an tace shi, an rairaye shi, ya kai rariyar ƙarshe. Akwai abin da ake ce masa gathering information, wato tattara bayanin. Akwai abin da ake ce masa analysis, sai ya yi undergoing analysis, an tace shi, an tattara. Kuma abu ne wanda yake da alaka da kashe kuɗi ba na wasa ba, Muzammil. Amma saboda lalacewa da gabar da aka samu ta lalacewa tsaro daga wannan lokacin, Muzammil, agency da suke wannan aikin za su ba da rahoto sau 44 ba a yi komai a kai ba, kuma ba a yi komai a ƙasar ba. Muhimmin waje kamar layin dogo, Muzammil, a ba da rahoton cewa za a kai mai hari na farko, a je a kai masa harin, ba a yi komai a kai ba. A sake zuwa na biyu, a ce za a kai harin, a je a kai harin, ba a yi komai a kai ba. A zo na uku, nake ji hukumar tsaro ta farin kaya a lokacin da gangan ma ta faɗa kawai, ta gaya wa mutane kowa ya kiyaye. Shi yasa aka fito aka faɗa, an ka lura a karo na uku aka ce a kiyaye, za a kai wa wannan abin hari, mutane suka ja baya, ba a kai ba. Ka gane ko? Ina so in nuna maka lalacewar ƙasar da irin yadda aka samu sakaci da kau da kai da lalacewar shugabanci da gurɓataccen sa ido irin na tsohuwar gwamnati ta Buhari shi ne tushen lalacewar Najeriya. Idan kana magana harkar tsaro, Muzammil, harkar tsaro kawai, ba magana tattalin arziki ake ba wanda yana da alaka da harkar tsaron, amma harkar tsaron inda an samu jajirtacciyar gwamnati tsayayya, Muzammil, waɗanda za a kama a Najeriya su tafi a zamanin Buhari kawai suna da yawa, suna da yawa. Dan da muke ciki, a ce bindiga saboda 100,000, 200,000 ba 'yan kaɗan tana hannun individual, kuma daga wajen 'yan sanda. Ba fa magana ake ba, fa wai magana ake ba fa wuka ba fa, ko wuƙaƙe ne yanzu aka yi koda.
Kuma ba lasisi.
Ka gane mu wani rabu, ka gane ko?
Ai baka sani ba. To a kuma baka sani ba, wannan wanda ta fita daga wurin 'yan sanda ne.
Ka gane?
Amma in ka duba report na Abdulsalam Abubakar, shugaban kasa, eh, akan waɗannan abin da ake cewa small and light weapons.
Mm. Tsohon shugaban ƙasa. Mm.
Akwai yawa bindigogi ƙanana da matsakaita, akwai sama da miliyan 3 a hannun mutane.
Ƙananan makamai. Guda sama da miliyan 3.
Miliyan 3, eh, wannan report ne na shugaban kasa, suna hannun, eh,
Suna hannun mutane a Najeriya.
To
Kuma mutanen kuma mutanen nan ba jami'an tsaro ba ne.
suna hannun 'yan ta'adda, ba a jami'an tsaro ba.
Muzammil, idan ka tsaya ka kalli tsarin yadda ake gudanar da harkar tsaro a Najeriya da makotan ƙasashenmu, zaka ce ka cewa lallai akwai kasawa ta gwamnati kai tsaye a cikin irin waɗannan abubuwa.
Inna lillahi. Mm. Allah ya kyauta.
Wannan sakacin da lalacewa da kau da kai na gwamnati akan harkar tsaro baya faruwa a Nijar, Muzammil, baya faruwa a Chadi, baya faruwa a Ghana, baya faruwa a Kamaru, baya faruwa a Cote d'Ivoire.
Gaskiya ne.
Wannan su ne makotan ƙasashe waɗanda muke kusa da su. Dan menene yake faruwa a Najeriya?
Ka ce Benin ma, Kwatano,
Bana mantawa
Mm.
Benin Republic.
kwanakin baya sojoji 17 aka kashe a wannan Joint Task Force ɗin da aka yi na kan harkar Boko Haram a kan da 'yan Chadi. Chadi ta yi zargin cewa kamar akwai maƙarƙashiya a kan soja 17 ne nake ji, ba su kai 17 ba, suka janye sojojinsu. Duk wanda ya ga clip ɗin da National Security Advisor ma Nuhu Ribadu da ya je wajensa, ya san cewa lallai shugaban ransa a ɓace yake.
Mm.
In za ka kalli yadda yake yes, duk wanda yake neman wannan clip din ya je kalle shi, je duba shi, zai gani.
Shugaban ƙasar Chadi?
Za ka ga yadda ya amshi hafsoshin tsaron Najeriya da mai bawa shugaban ƙasa shawara a harkar tsaro. Kai ka san akwai nuna cewa gazawan mutanen nan ta bayyana fili.
Shi ya nuna damuwa kenan.
Ya nuna damu, ai ya ɗauki mataki. Shi sa in ba abu a hankali ba, ƙasashe makotanmu, duba da sakaci da lalacewa ta ƙasarmu akan harkar tsaro, za su janye gabaki ɗaya daga haɗin kan da ya shafi harkar
Ai sun janye ma, ai ba an janye ma. Ai an daina ai.
Sun daina ba da haɗin kan.
A an daina wannan ai.
tsaro da Najeriya.
Ai wannan ya rushe ai.
Kuma ga gane ko, wannan ce ta kawo mu gabar da ai ba za ka yi mamaki ba dan
Wallahi ya rushe. Wannan multi joint task force ya rushe.
Sun daina.
ka gane dan wasu shugabannin wai sun zargi shugabannin Najeriya da hannu wajen taɓarɓarewar rashin tsaro a Najeriya, domin ko mashayin rake akan titi, Muzammil, ya san cewa babu
An daina, Niger ta janye, Chad ta janye duka.
Allah ya kyauta.
wata gwamnati da ta san me take da za a samu wannan damejin sannan ta zuba ido.
Allah ya kyauta.
Sannan abu na uku, Muzammil, wato ka gane harkar tsaron ce tana da masifar faɗi.
Eh, kuma da nake makarkare? Eh, tana da faɗi.
Na so a ce ka gane mun buɗa ta yadda ya kamata.
Muna da abubuwa da yawa ne.
Sai next week sai mu yi ta insha Allah.
Eh, insha Allah. Wannan mu dawo abin da yake damun al'ummar Najeriya. Wannan ƙare-ƙaren kuɗin man fetur ɗin. Har ya kusan koma ₦1,000. Duk inda ka je za ga naira ɗari tara da sittin har da saba'in ana sayarwa.
960 ne.
Ni na gani da saba'in.
Eh, na sha ni ma.
Me yake to kuma yau sai muka ji a shekaran jiya Dangote ya sake rage shi, ya mai da shi ₦865.
To ai babu, in ka duba ba wani ragi. In ka duba yanzu in ka je ka saya a wurin sa, a'a, in ka je ka ɗauki, in ka saya wannan 600 da nawa kace, 886 ko?
A rage ne mana.
To in ka da 65, 865, Mozambique.
A 865. Eh.
Ai in ka ɗora kuɗin mota nawa zai koma? The same thing ne.
Ba zai kai 900 ba da yayi.
A'a, zai kai. In ka ɗauki daga Lagos zuwa nan, ai akalla a ƙasara ka ɗora mishi kusan naira 70 70 kuɗin mota. In ka ɗauki 70 70
Dubu ɗaya da kamar 920 dai haka ko.
To ai zai tafi 920, 930, 940, 950, depending on the distance. To dai bari maka dai ma in maka a Kuli duk wannan ko nawa aka kai man nan, ka gane, ai purchasing power, watan ƙarfin tattalin arzikin talakan Najeriya na sayan makamashi bai da shi, Muzammil. Saboda haka wannan tsarin tattalin arziki na faɗa maka na oligopolistic monopolistic capitalistic economy, ka gane, duk zance ne, ka gane. Waɗannan na faɗa maka an ɗaure musu gindi, ka gane, tun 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 suke ta zalunta ƙasa, suke ta zalunta ƙasa, suke ta zalunta ƙasa. Muzammil, bari in faɗa maka, a duniyar yau, a duniyar gobe, a duniyar jibi, ka gane, kai da kake cewa abin da muke cewa comparative advantage, kullum ina faɗa maka dukiyar nan taka ce, Allah ne ya baka.
Na. Na. Man nan na Najeriya ne.
Shine nake faɗa maka. Amma yau duk duniya ba mai shan mai da tsada irin ɗan Najeriya. Muzammil, duk duniya ba mai sayan wutar lantarki da tsada duk duniya irin ɗan Najeriya.
Duk duniya.
Ba mai sayan cooking gas, abin da zai dafa ci, ko ba gane ba, irin ɗan Najeriya. Babu mai sayan kananzir, babu ma kananzir ɗin yanzu, balle ma ya saya, balle ya gan shi, babu shi irin ɗan Najeriya.
Ba a ganin sa shi.
Sannan ina faɗa maka babu wanda yake sayan wutar lantarki, ba zai iya sayan wutar lantarki ba, ka gane, ka sai irin abin nan electric plate ka dafa abinci, babu. Sannan uwa uba na faɗa maka, in ka duba yanzu duk duniya ba mai buga waya da tsada, ko ba gane ba, ka sai data da tsada irin ɗan Najeriya. Saboda haka duk waɗannan, ko ba gane ba, tsarin tattalin arziki na ɗorewa waɗansu ƙalilan gindi, ko ba gane ba, suna ta'azabtar da ƙasar, suna ta'azabtar da ɗan ƙasar, ka gane, suna ta tatse shi, suna tatse shi. Duk wannan zance ne, ko ba gane ba, kawai na irin mutum ya miƙa ɗin nan, ko ba gane ba, ya bushi iska, ko ba gane ba, irin an rena ka ne ma, ka gane, abu ne na a tsinka maka mari kuma a tsinka maka jaka, duk abin da suke ta yi kenan, ka gane, ka gane, it's an insult wallahi. An rena ɗan Najeriya, an rena mushi wayo. A zo a ce yau an rage maka ₦10, can yau an rage maka ₦5, an yau an rage maka kaza kaza kaza. Wanda ina faɗa maka yanzu in ka ji ribar da zai declare in aka zo wannan fa na faɗa maka wanda suka bayyana kenan, akwai abin da muke cewa hidden profit wanda ba sa bayyana saboda haraji. To zaka ga magana ake in ba magana ake ta yanzu ba, magana ake ta trillions.
Amma na ji wata hukuma tana cewa farashin litan mai zai iya dawowa ₦350.
To ai na faɗa, ni ban gani ba, amma whatever the case may be, ai ina faɗa maka har a yau, har a gobe, har a jibi, har a gata, ina faɗa maka a duniya yau ba a duniya gobe ba, har yau ina wannan kan matsayina na faɗa maka yau a ce a ɗan Najeriya, ka gane, an sai mushi da mai kusan ₦1,000, ka gane, gas yana sayan shi a ₦1,150, ka gane, gas ɗin mota AGO diesel kenan.
Ka ga rahoton?
Sannan a zo ana sayan maka cooking gas kilo 1, ko ba gane ba, ₦1,500, ka gane. To babu zaluncin da ya wuce wannan a duniya. Duk waɗannan products, kama fetur, kama diesel ɗin, kama cooking gas, dukkan su ina faɗa maka a tsadar su, Muzammil, an cuce ka, an zalunce ka, an ci riba, an ci wane ne, duk an ci riba, ka gane.
An ci riba.
Kowane product a nan yawa kowane ma'adanai a ciki bai kamata ya wuce, ko gane bana, ₦250 ba.
Eh, a da an ci riba, an ci riba, an waye. Duka kowanne.
Kowanne, Muzammil, kama diesel, kama fetur, kama kananzir, kama cooking gas, kama whatever.
A hakan ma sun samu riba mai yawa.
Mai yawa.
Kamar yadda kake faɗa.
Kamar yadda na faɗa maka, wutar lantarki ne kana sayan kilowatt wurin 300 a yanzu. Wanda na faɗa maka yanzu charges ɗin da ake maka a waya, ba wanda ya san me ake ɗauka mashi a waya na data da kiran call.
Mutane ba sa iya kira yanzu.
Babu ma, babu wanda ba ka san ma me ake ɗauka maka ba. To haka na faɗa maka ko ina.
Kuma gashi kai ta kiran ba a ji.
To haka ake wannan zaluncin. Saboda haka me wani abun burgewa ka ce wa Dangote ya rage kaza, ya rage kaza, ya rage kaza? It wouldn't make an impact, ba abin da zai ragu a economy din. Because na faɗa maka yau da an ce man nan ₦900 ne da hamsin, sai aka rage shi ba 50% Muzammil, ya dawo 450, to wannan zai making, zai sa tattalin arzikin ya motsa.
Ya dawo 450 misali.
Diesel misali na faɗa maka ya dawo 450, fetur ya dawo tun da kusan tafiya ɗaya suke ko 500 misali nake faɗa maka. A kananzir misali an fara samun shi saboda maganar da muke maka na sarar bishiyar da dumaman yanayi ɗin nan. Duk bishiyar da ka sani a ƙauyuka da karkara sare ta ake, ana ƙona, ana makamashi da ita, suna dafa abinci.
Gaskiya. Tunda mutane ba sa iya siyan gas.
Yawwa, ba sa, to ina me suka san shi ba, kananzir suka sani dama. Sannan kuma duk karan da ka sani na noma da suka na dawar su da gero da sauransu, shi ma shi suke kona. Duk zaka ga dabbobin a yunwaci, Muzammil. Saboda haka duk gonar da suka fadawa sai ga Allah ne kawai zai iya controlling din waɗannan dabbobin. To duk waɗannan as a result of, ka gane, wannan musifa da wannan bala'i, ko ba gane ba, da aka jefa ƙasar, ka gane, tunda an jinginar da ƙasar ga bankin duniya, ga bankin lamuni da kuma ƙasashen Turai. Saboda haka daman abin da suke so kenan, su zo su ta kwashe man. Yanzu duk duniya na faɗa maka ita kace ƙasa tilo wanda bata san me take haƙowa ba, bata san me ake ɗeba mata ba officially, bata san kuma unofficial ba, wanda bayan fage man da ake ɗiba a ƙasar nan babu wanda zai ce maka ga iya man da ake ɗiba. Amma duk wannan azabtarwar da ake yi, ka gane, da duk wannan zaluncin da wannan ta'addancin da ake wa tattalin arzikin, duk ya ƙare akan talaka. Shine zai biya wannan masifar, shine zai sai mai da tsadar, ka gane, da duk wannan basussuka da aka so duk dai talakan ne za ta ƙare a kansa, shi zai biya wannan musifa. Duk duniya yanzu ba wanda yake cikin bala'i, ko ba gane ba, dan adam da Allah ya halitta, na rantse maka da Allah, irin dan Najeriya, banda dan Palestinu, ko ba gane ba, da yake ciki mutumin Palestine, Allah shi ma ya kuɓutar da shi. To ba wanda yake cikin bala'i da cikin musiba, na rantse maka da wanda raina ke halinsa, irin dan Najeriya. Kuma ba wanda wai kamar yanzu waɗansu ba ne daga waje suka zo suka farshi da yaƙi ba suka sa mishi wannan musifa. A'a, zababbu, ko ba gane ba, zababbu masu mulki su suka jefa ƙasa cikin wannan bala'i. Ba kamar Palestina ba wanda Yahuda ne suka zo suka far musu, ko ba gane, da yawa da Nasara za su yi rayuwarsu, ko ba gane ba.
Wanda da baya Yahudawa za su yi rayuwarsu.
Kuma in ka duba.
A duk wannan bala'in za ka ga asibitocinsu a lokacin da suna wannan under siege da takunkumi da wane ne an musu ƙofar rago, za ka ga asibitocin su sun fi namu kyau su 100. Za ka ga ka je ka ji nawa suke sayan fetur, nawa suke sayan gas na dafa abinci a lokacin wanda kai musu ake. Ka je ka ji nawa suke saya, Muzammil. Amma kai da kake da zababbe ya shiga lungu da sako ya gane yau da raye wannan, to shine kan gaba number one a duniya wurin zaluntar ka. To shine fa ya haifar mana wannan musiba. To me wani burgewa, ko ba gane ba? Dangote din zaka je ko yanzu a federal executive ta ce sai an sai mushi da mai a naira, ko ba gane ba? To ina faɗa mishi sai mushi da mai a naira, ko ba gane ba? Shi kuma riba ce kan riba, riba ce kan riba, because yawanci yanzu duk abin da yake processing, ko ba gane ba, yake refining, waje yake kai shi. Yana sai da a lot of products yanzu in hundreds and hundreds and billions of dollars.
Wai yanzu matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka cewa sayarwar Dangoten bank da naira a dawo tsarin ya koma da dindindin, wannan ba zai taimaki al'ummar Najeriya ba?
A wannan daman ai daidai ne. A misali kayanka ne fa wani a can a zaune, ko ba gane ba, ba nasari, ko ba gane ba, wanda ina faɗa maka shi yake controlling ɗinka yanzu da shugabanninka, ko ba gane ba? Su kuma suke azabtar da kai saboda sun sace dukiyoyinsu, dukiyar ƙasa suka sun kai, ko ba gane ba, da ransu da lafiyarsu da komi tana hannun waɗannan tura. Su suke cewa ai kaza fa, ai su suke cewa ba su yadda a sai waɗannan kwatama a naira, sai dai a sai mushi a dala. Ka gane? Su gwamnatin America da yammacin Turai da Bankin Duniya da Bankin Lamuni.
To amma wannan ba dama bace tunda Trump ya zo da wannan tsare-tsare, ita ma Najeriya ta tsaya ta kalli me za ta yi.
To me za ta iya?
Trump yana cin yana nasa tsare-tsaren.
Ai ina bari faɗa maka wani abu. Babu wani tsari na tattalin arziki da take kai Najeriya. Tsarin tattalin arzikin ta guda ɗaya ne. Ka gane? Shine tsarin tattalin arziki na Bankin Duniya da Bankin Lamuni, ko ba gane ba? Shine kawai ciwo bashi, ciwo bashi, ciwo bashi musaci, ko ba gane ba? Mu ciwo bashi.
A suna nasu tsarin mana, honorable.
A to shine tsarin, this is the only tsari.
A ciwo bashi wani abu ne daban na cike giɓin da ake da shi a wani abu.
Ina faɗa maka, a'a, shine nake faɗa maka, shine tsarin tattalin arziki kawai. Mu ciwo muku bashi, mu sace, ku biya haraji, mu sace, ku tara kuɗi, mu sace.
A honorable.
To akwai, ka faɗa mun guda ɗaya.
Ba za su rasa ba tunda akwai
A'a, ai ba shi ba, ai kai dan jarida ne. Kullum ina faɗa maka ka dinga abin da muke cewa investigative journalism. Ka faɗa min guda ɗaya tattalin arzikin wanda aka ɗauko wanda tattalin arziki ya numfasa ko kuma yau ka ji daɗi. Faɗa min guda ɗaya. Man a barin faɗa maka, wuta ce ta samu ta sauƙi, mai ne ya samu ya sauƙi, waya ce ta samu ta sauƙi, kana cin abinci sau uku.
Kai ba gani ba honorable.
Nan duk wani tsaro baka da shi yanzu. Kama ina faɗa maka tsaron ranka da rayuka yanzu muka ga magana tsaro, ko ba gane ba? Ba wanda ya wuce a ɗauke shi a je a yanka shi. Ba wanda ya wuce a ɗauke shi a karɓi kuɗin fansa one. Two, sai ka zo magana food security. Kana da shi? Babu. Duk ɗan Najeriya na maka jama'u ba wanda yake cin abinci sau uku. Mutum miliyan 220 ba wanda yake cin 3 square meal. Babu shi.
A akwai mana masu ci honorable, akwai
Babu. A'a, ina faɗa maka face masu mulki. Two, sannan ka zo magana health security, magana tsaro ta lafiya, baka da ita. Sannan ka zo magana educational security, tsaro na ilimi, baka da shi. Sannan ka zo abin da muke cewa infrastructural security, baka da shi. Hanyoyi masu kyau, hanyar sadarwa, kaiwa da komowa, baka da shi. Sannan ka zo abin da muke cewa energy security, shine man fetur din, wutar da duk sauransu, baka da shi. It's unaffordable. Ba wanda yake iya samu.
harkar makamashi.
Babu wanda yake affording. Ka gane? Hannu baka ce hannu ƙwarya. To faɗa mun wani tattalin arziki shine guda ɗaya na faɗa maka. Shine wannan tattalin arziki na Bankin Duniya da Bankin Lamuni. Ka gane? Shine kawai kama ƙasa, tsiyata ƙasa, rutsa ƙasa. Sare da daman tukunya uku ce, su suna nan gefen, ka gane? Sun riƙe gefe ɗaya, su kuma masu madafin iko suna gefe ɗaya, masu mulki, sannan kuma waɗannan na cikin gida, ko ba gane ba, su kuma waɗannan oligarchs, ka gane? Kowane sector da ka sani is monopolized, ka gane?
Ma'ana sai mun yi mamaya kenan, sun mamaye harkar su ce?
Sun mamaye yau waɗansu tsiraru, ko ba gane ba, su suke cin karensu babu baka. Saboda haka waɗannan su ne guda uku. Kowane sector na faɗa maka is being monopolized. Ka gane? Telecommunication sector akwai su, manufacturers akwai su, harkar wuta akwai su, komi an sai da shi, ko ba gane ba, sai wadda bai amfana wa ƙasar komi ba, bai amfana wa ɗan ƙasar komi ba, kuma ba zai taɓa amfana wa ƙasar komi ba.
Allah ya kyauta.
Saboda haka shi da nake faɗa maka babu wani policy guda ɗaya wanda aka ɗauko ko kuma ake da niyyar ɗauka ma. Ka gani? Saboda haka ba na faɗa maka su kawai in suka tashi kawai za su ce a kawai a kai assembly ba, wani lokacin ma ba za a kai mata ba, kawai a ciwo bashi shikenan a kawo kuɗin a rabi.
Na ga majalisa suna korafi kamar shugaban kasan ma ya ciyo wasu bashi na wajen dala biliyan 9 ne wai ba a neme su ba.
To ka gani, to ai to dama ai sun zama aishin shata da su da babu su duk ɗaya ne a wurin ɓangaren zartarwa.
Sanata Ndume ne ya faɗa a hirar shi a Arise.
Shi ne nake faɗa maka. To ina faɗa maka duk abin da da su da babu su, ko ba gane ba, duk ɗaya ne a wurin shugaban ƙasa. Saboda haka na rantse maka da Allah.
A ba haka ba dai. To amma yake kasafin kuɗi ya kai musu, abu za a faɗa haka ba honorable.
To kasafin kuɗi ai zancen banza ne. Kasafin kuɗi a barin faɗa maka wani abu.
A ba zancen maza ba ne honorable. Ana yi ai.
A'a, to ai nasu ne. Inda ya zama zancen banza, ko ba gane ba, kasafin kuɗi kayi wa mutum misali mutum 500. Bangaren shugaban ƙasa, sanatoci, 'yan majalisar wakilai su ne abin da ya sunansu su ne budget fa kuma nasu ne. Amma duk wa ake wa ka faɗa min, to faɗa min the last 2 decades wanda tun da Allah ya halicci duniya ya halicci Najeriya ba a taɓa samun kuɗi irin 1999 zuwa yau da muke zance ba.
Ta yaya? Al'ummar Najeriya ake wa.
Duk duniya zuwa ya fi kowa talauci. Ina tambaye ka, Muzammil.
To su waye honorable?
Ɗan Najeriya.
Ɗan Najeriya.
Eh, shi ya fi kowa talauci a duniya.
Aka ce ɗan Indiya.
Ba wani ɗan Indiya, ƙarya ake maka. Duk duniya ba wanda ya kai ɗan Najeriya talauci. Na biyu su duk duniya ba wanda ya kai ɗan Najeriya rashin ilimi da rashin zuwa makaranta. Duk duniya yanzu ba wanda ya kai 'yar Najeriya iyayen mata mutuwa wurin haihuwa.
To.
Duk wani abin da ka sani indices da indicators, ko ba gane ba, ka gane, na Baya yanzu da Najeriya ce number one, Muzammil. So nan ka je ka ga counterparts mu ƙasashe wanda Allah ya musu arziki irin namu. Misali, in ka ɗauki Angola, ka ɗauki Algeria, a African continent nake faɗa maka, masu arzikin mai, ka je ka ga ci gaban da suka samu. Kar ka kawo ma irin su Saudi Arabia, irin su Qatar, irin su Kuwait, irin ƙasashe na OPEC. Ba wanda na faɗa maka a 2 decades ɗin nan bai gina ƙasar shi ba. Ba wanda talakan ƙasar shi baya jin daɗi.
Allah ya kyauta.
Ka je su Algeria ka gani. Amma yau na faɗa maka biredi ya gagari ɗan Najeriya. Ba ma biredi ba ma, maybe zaka sayi shi a dunkule, domin abinci yau ta gagari ɗan Najeriya. Ka duba ka gani yanzu abin da ake azabtar da Najeriya, wai a zo ana mishi campaign da pack, take away pack shine za a baka abinci. Take away pack.
Amma su ma mutane da laifin su, me yasa mutum zai karɓa wani rauni?
An riga To an riga to yunwa, ka gane?
Yunwa ba za ka yi haƙuri kai sauyi da hannunka da ƙuri'a ba, kamar da kwamar yake yawan faɗa.
To a'a, yanzu Kafin kuri'a ta zo baka mutu ba, kafin 4 years din ka riga ka mutu, Muzammil.
ƙuri'a ƙuri'a.
People are just that. Ai in kana son ka rusa al'ummarka, Muzammil, kowace irin al'umma in kana so ka rusa ta, ka ba mata talauci. To kai ba ma talaucin aka baka ba, ka gane? Dan Najeriya ba state din talauci yake ba, ya fita daga wannan talauci, ka gane? Ya fada, na faɗa maka, state din fatara.
Fatara Kake
Ka gane? Yanzu ya fita daga state din fatara, a cikin tsiya yake.
Allah ya sauke.
Duk duniya ina faɗa maka babu wanda yake cikin tsiya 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 tsiya, ina faɗa maka, irin ɗan Najeriya.
Allah ya kawo sauƙi, honorable. Comrade, ka ji abubuwan da honorable ya kwaso. Ba sani ba kai ya kaka wannan dambarwa ta man fetur.
Wato Muzammil, issue na man fetur ya zama kamar wata gaba da masu mulki suka fara amfani da ita don su tatsi talaka. Kamar yadda na gaya maka, man fetur arziki ne wanda Allah Subhanahu wata'ala ya bawa Najeriya. Kusan babu abin da muke da shi kuma muke alfahari da shi irin wannan abin da Allah ya ba mu. A duniya mu ne na bakwai, a Afirka, Muzammil, gabaki ɗaya babu wata ƙasa da ta kai mu arzikin man fetur. To amma inda illar take, mutanen nan tunda aka bari suka haɗa hancin farashin man fetur da dala Amurka, kuma aka rinka karya darajar naira, aka rinka karya darajar naira, karyawa ta fitar hankali. A teburin nan na sha gaya maka cewa ɗaya ɗayar hanyar da ake jefa talakan ƙasa cikin masifa, cikin masifa, muhimmiyar masifa, babu irin ka karya darajar kuɗin ƙasarsa. Saboda karya darajar kuɗin ƙasarsa, in ba waɗansu matakai gwamnati ta ɗauka ba, yana taɓa talaka ta kowace irin fuska, Muzammil. Mutanen nan sun riga da naira daga shekara ta 2015 har kawo yanzu. Sannan kuma zalunci na biyu sai ya kasance sun zo sun haɗa hancin farashin man fetur da kuma yadda ake saida shi a kasuwar duniya dala Amurka. Wato in ka kalli fa kullum maganar da suke, suna kwatanta Najeriya da farashin da ake saida mai a waɗansu ƙasashe waɗanda ba su lalata kuɗinsu ba.
Da su.
Eh, ai kwana-kwanan nan ita jaridar Punch ta yi wani report bayan wannan bayanin ya fito. Kusan ma a yanzu su a wajen su Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashen da ake siyan man fetur a sauƙi.
Da sauƙi.
Eh, ka gane ko? Saboda kuɗin mu in kai converting ɗin shi zuwa dala, kuɗi ne zaka tadda shi mai yawa. To su a wajensa a haka ma in ba a yi hankali ba, nan gaba kaɗan za a dawo a ce ana subsidizing production. Kaga abin da ai ake magana, idan ka je Iran misali, ai kaga Iran tana da man fetur. Amma ita da yake tana da shugabanni, idan kai converting ɗin abin da take sai da man fetur da dala, tana sai da shi a dala ɗigo ɗaya da ɗigo 26. Ka gane ko?
Dala ɗaya.
Eh, ka gane, tana sai da shi a 0.029 dala.
Kamar a Najeriya ne ka ce naira 1?
Kamar a kuɗin Najeriya ka ce naira 26 da ɗigo biyar.
Oke, naira 26.
Duk ba idan ka kwatanta da lalacewa kuɗin Najeriya.
Idan su a riƙa kwatanta ganewa.
Ka gane ko? Haka idan ka dawo Libya, tana sai da lita ɗaya na man fetur 0.031 dala ko kuma 0.03 dala.
Ya kai shi 20 ɗin ma.
Ka gane ko? Shi kuma a naira ya kai naira 28.4.
To.
Ka gane ko? Haka idan ka dawo Venezuela, tana sai da man fetur a dala, in kai converting ɗin kuɗin Venezuela da dala, 0.035. Ka gane ko? Amma in kai converting ɗin shi ta naira, tana sai da shi a naira 32. Idan ka dawo America, wanda ita ce reference point ɗinsa a kullum, tana sai da man fetur a 0.9 dala. In kai converting zuwa naira ya zama naira 833. In ka dawo Najeriya, tana sai da shi a 0.8 dala, shine ya tafi 1,000 da wani abu. Haka Venezuela tana sai da shi a 1.1 dala, tana tafiya a 1,000 da naira 51.
Ita ma tana da matsalar canjin kuɗi.
A'a, ai kuɗin in ka siye man fetur a kuɗinta, zaka ga cewa duka kuɗin ba wani kuɗi ba ne mai yawa. Ai zubarin baku wani misali, ka ɗau Saudiya. Ai duka duka bai fi riyal 2 ba ne. Da riyal 1 ne da ɗigo 8 ma na sani.
Naira ɗaya, naira biyu, kwandala biyu.
Ka gane ko? Haka yanzu ka ɗau America, yanzu kullum maganar da suke na cewa wai ɗan America yana shan mai da sauransu. Wallahi Muzammil, har yanzu America tana subsidizing production. Har yanzu America tana subsidizing production. Abin da take sai da lita na man fetur a ƙasarta 0.9 dala ne. 0.9 dala.
Bai kai naira 2 ba.
Eh, ka gane, ai ideally in za a yi magana ta hankali ba tare da zaluncin da aka yi wa naira ba wanda ya ƙasar talakan Najeriya, a wajen mu farashin da take sai da mai man fetur bai kai naira 2 ba.
Naira 2.
Bai kai naira To amma inda illa suke, ai Buhari ya sha faɗin wannan maganar kwanakin baya ma na ji Aliko Dangote ya yi faɗin wannan magana.
Jama'a, kwandala 2.
Sai su converting da lalacewar naira da kuma wancan kuɗin, sai su ce ai a waje kaza ana shan man fetur a kaza, wanda ba haka ba ne. Ko da kayi conversion din from naira to dala, zaka ga cewa kuɗin da ake shan man fetur a America ya fi na Najeriya sauƙi. Shi sa na gaya maka, still America tana subsidizing production. Duk ƙasar da ka je kaga tana samar da man fetur, Muzammil, tana ajiye shi a mazaunin arzikin da 'yan ƙasar ta za su amfana da shi. Amma mu saboda tsabagen zalunci, Muzammil, sai ya kasance man fetur arzikinmu ne wanda duk ƙasa, duk duniya in za ka yi magana ƙasa mai man fetur, Najeriya take ciki. Duk Afirka ba wanda ya kai mu, ba mu kai Algeria ba. Amma maganar da nake maka, Algeria a yanzu tana da refinery tata ta kanta sun kai guda huɗu.
Algeria.
Algeria tana tace ganga 600,000 da wani abu. Kwanakin baya da aka samu ƙari a farashin man fetur, ko kuma in ce aka samu rara ta man fetur a ƙasar, duk ɗan ƙasar in kai converting dinar na Algeria, Muzammil, sai da aka ba kowane ɗan ƙasa naira 60,000. In kai converting dinar na Algeria ya da kuɗin na naira, kowane ɗan ƙasa aka ba shi naira 60,000 sakamakon an samu wannan rarar, Muzammil. Shin arzikin da Allah ya ba mu na man fetur, mutanen nan me yake amfana talaka da shi? Su yake amfana. Haka ka ɗauki Libya. Libya tana da arzikin man fetur, shi yasa talakanta yake siyan man fetur kamar ruwa. A yanzu akwai ruwa, Muzammil, ruwa da ka sani na roba, wanda ya fi man fetur tsada a Libya, ya fi litan man fetur tsada. Kuma a kullum maganar da wani rabal yake baka, inda a ce man fetur ɗin da ake kawo mana ma mai kyau ne, a'a, da sauƙi. Amma ana kawo mana man fetur wanda yake substandard ne, substandard na ƙarshe na ƙarshe, kamar yadda babban yaya yake, kamar yadda babban yaya yake gaya maka, Muzammil, ba kowace ƙasa bace a duniya, ba kowace ƙasa bace a duniya, ka gane ko? Ba kowace ƙasa bace a duniya za ta karɓi man fetur ɗin da muke karɓa a Najeriya. Amma ƙasashe da yawa, Muzammil, waɗanda suke ƙasashen zaka gani man fetur suna sai da shi kala uku.
Wani ma
Kala uku. Eh, ka gane, ai ka gane, kusan zaka ga cewa in ka ɗauke shi ka ɗau average, zaka ga cewa kala uku ne. Ba ko ina ba ne suke sai da kala biyar. Inda suke sai da kala biyar, Inda suke sai da kala biyar, zaka ga cewa irin su Hong Kong ne, irin su America da sauransu.
wanda income ɗinka zai iya siya.
Amma in ka dawo irin su Egypt da sauransu, zaka ga cewa da Saudiya da sauransu, zaka kala uku ne.
To.
Kala uku ne.
Farashi uku daban-daban.
Amma mu yanzu zaka ga cewa iri ɗaya ake kawo mana, kuma iri ɗayan a daidai lokacin da ake zuba maka shi ka san ba mai kyau ba ne saboda ɗoyi yake yi.
Ba ma ɗoyi ba, quality din.
Ka gane ko? Kar ka manta a zamanin Buhari ba an kawo mana man fetur ɗin nan ba wanda da ka sa a mota ka zai lalace?
Lowest quality in the world. Zai buga.
Injinan mota zai buga.
Muzammil, za ka sai mota Tuaris. Injinta idan ka duba malejinta, an yi tafiya wajen kilomita 300,000 da ita. Amma kuma injin shine dai na asali, bai lalace ba. Amma a nan da wuya ka sai mota dukkan ta kai tafiya kilomita 100,000 da ita ba tare da injin ya lalace ba, ko tiya leda ce. Ko tiya leda ce. Shi sa na yadda da magana babban yaya da babban yaya yake, man fetur din da ake kawo mana kyauta, babu ƙasar da za ta karɓe shi kyauta a duniya saboda diluting ɗin shi ake yi.
It's the lowest quality.
Ai ta bayyana a zamanin Buhari, kana shan man fetur din zaka tafi, wannan ɗinka zai lalace.
Rikicin da aka na ƙasar Malta ko?
Ka gane ko? Shi yasa kaji kullun ina gaya maka, Muzammil, ka gane, kullun ina gaya maka, Muzammil, cewa ka gane ko, lalacewar Najeriya da cire kunya tsakanin talaka da masu mulkin Najeriya da fito da hanyoyi na cin hanci da rashawa da keta da zalunci akan talaka, Buhari shi ya dasa shi, ya zuba masa taki, ya masa ban ruwa, ya tsiro, Tinubu ya dora.
To.
Ai kullun a teburin nan, kullun ina a ɗaura ɓoye ina gaya maka, saboda ba wai yaban kai ba, a daidai gwargwado mu gaba muke kallo, ba ma kallon baya. Tenuwar Buhari ba ita bace matsala, a'a, sharrin da aka dasa. Yanzu duk wanda kake zato a mulkin Najeriya in ya zo, daga inda ya tsaya zai dora, saboda a yanzu ka lura masu mulki babu alkunya tsakaninsu da talaka ta kowace irin fuska.
Allah ya kyauta.
Babu alkunya. Kuma abin da ya rage wa talaka abu ɗaya ne, Muzammil: ya hankali, ya ilimi, ya waye, ya san kansa, ya san wane ne shi, ɗan adam ne shi ba dabba ba, ya ɗauki ragamar wulayarsa da yancin ta, ya bar shi a hannunsa ba a hannun wani ba.
Allah ya kyauta. Honorable, mu kalli batun a harkar wutar lantarki. Shi ma mun tashi da wani labari da hukumar da take kayyade farashin wutar lantarki. Mun ga ta ci tarar kamfanin nukan rarraba wutar lantarki, Discos. Tara naira miliyan 628. An ci tarar jihar Kano, Kaduna, Jos da wasu jihohi guda biyar, wajen guda takwas kenan. Me yasa wannan hukuma ta ci tarar wannan kamfanin nuka na rarraba wutar lantarki a waɗannan jihohi? Saboda suna ninninka kuɗi da suke karɓa a gurin al'umma waɗanda ba su da mita. Abin da ake cewa flat rate, wanda suke zuwa a kawo bill a ce kai wannan ba da kaza ba da kaza, gida gida, waɗanda ba su da mita. To an yadda suna ninka mutane kuɗi.
To kai da kake da mita, kai ma haka ake ninka maka.
Su ma?
Haka ne, na rantse maka da wanda raina ke hannunsa, kai ma mara mita haka ake ninka maka, Muzammil. Because a ka'idar, ko ba gane ba, wannan Privatization din, cefanar da kayan gwamnati da kuma tsaba jari hujja din, sai an samu center wanda zaka ɗauki mita ka aje a gwada maka daidai take tafiya, ko ka kira su gida su zo su auna maka, a'a, abinda wutar da shigo haka kake biya. Babu wannan tsarin, Muzammil. Saboda haka duk mitocin nan shi za ga talaka yana cewa barewa, barewa, barewa. Sun yi programming din su tun daga inda suka fito da su aka yi manufacturing din su, ka gane? In za su ba da wutar ₦1 kamata ka biya ₦1, to mitocin nan wutar ₦10 suke biya, suna fitar, suna overspeeding.
Wannan kai taka haka take?
Haka take, ina faɗa maka, Muzammil. Saboda me? Su kansu na faɗa maka yanzu wannan NERC ɗin, hukumar ba ta da wata center da take zuwa ta ce mu je, a'a, mu fito yau, bari mu je mu fitar, mu je mu samu consumers, ko ba gane ba? Saboda amfaninta ya zama na ita ce alƙaliya, tana tsakiya tsakaninta da waɗannan kamfanonuwa, tsakaninta da gwamnati, tsakaninta da consumers, ko ba gane ba? Ka a cuce su, ka a zalunce su. Amma duk irin waɗannan regulatory agency masu saka ido, za ka ga ɗan juba ne da ɗan jummai, ko ba gane ba? Wannan ma zancen da kake kawai abu ne na dariya, kamar tsakanin NNPC ne da aka dinga yi da magana shigo da gurɓataccen mai, kamar magana yanzu da nake faɗa maka na NCC ne, Nigerian Communication Commission, da magana MTN da Airtel da sauransu, duk abu ne na dariya. Kamar magana na faɗa maka CBN ne, ko ba gane ba, da bankuna, ko ba gane ba? Duk waɗannan regulatory agencies uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, because kowanne da ka sani, duk wanda aka zo aka ce yau an bashi amana ya zo riƙe shine shugaban, to abin da yake ƙoƙari, ko ba gane ba, ba ma ƙoƙari yake ba, su da kansu waɗannan kamfanonuwa, ko ba gane ba, dama na faɗa maka sun zo sata tsaka ne, za su zuba mushi hannun jari. Duk waɗannan da ka sani yana zuwa su bashi wani shiya, in ai kaza ne kaza ne, duk yadda za su yi, ko ba gane ba? Tunda cin hanci na faɗa maka kusan Allah na tuba a duniya yanzu kamar a Najeriya ma aka kirkire shi, kamar Najeriya aka haife shi, Muzammil. Saboda haka abin da yake faruwa kenan da masu mitar, ina faɗa maka, da marasa mitar, ko ba gane ba, duk dan juma ne da jummai. Saboda ba inda zaka je yau ka ɗauko wani kamfani ka ce kai ka zo ka duba mu mitar nan daidai ne, abin da take ba da reading din daidai ne, abin da na sha shi nake biya, ba a overcharging dina, ka gane? Ta an daina, kamar gidajen mai ne yanzu, ina faɗa maka babu DPR suna fita to a hukumance, amma aikace babu irin da yanzu.
Akwai ta mana,
Faɗa min wani gidan mai suke zuwa su ɗauko measuring kan su gwada su gani famfunan nan daidai suke tafiya, man nan da kake sa da masifa ₦1,960 daidai ake baka.
Ko ingantacce ne?
Ba dama magana quality babu ita, kama ƙyale quality din, quantity din ma, yawan man da ake baka. Ai abu ya zo gidan mai ma, shi mai gidan talaka ina ruwan shi da quantity, ina ruwan shi da quality?
A gidan man ma za a iya motse litar kenan?
Of course mana, ta under supplying.
To.
To exactly abin da yake faruwa kenan. Ai muna da gidajen mai ko ta wa gudu ko ta maka under supplying, duk tana faruwa, mita ce seti ne. To haka ba waɗannan mitocin na wuta haka aka seto su, Mozambique. Saboda haka ina faɗa maka duk duniya, duk duniya, Mozambique, ba inda gwamnati da mahukuntan gwamnati da wanda aka ba su mukamin gwamnati suke cutar ƙasar nan da talakan ƙasar inda Najeriya, Mozambique. Kusan ina faɗa maka Najeriya ta ma zama ma kusan zan ce maka a failed state. Saboda tun daga sama ta ƙasa, ka gane, babu wani ɓangare da zaka zo ka ce yau ya tsaya wa talaka. Ba ɓangaren zartarwa ba, ba ɓangaren shari'a ba, ba ɓangaren yan doka ba, babu, Muzammil. Saboda haka wannan ma miliyan 600 da wani abu, yanzu a miliyan 600 da aka yi musu tara, abu ne za su same ta a sakan ɗaya.
Wannan kuɗin?
Of course.
Ba nawa suke?
In one second sun same ta. Mai wannan tara kamar bankuna ne, wai a zo a ce sun yi wane ne, sun yi wane ne, an caje su kaza, kawai dariya suke. Saboda abu ne kuma wannan yanzu wannan kuɗin ba aljihun su za su biya ba, a gurin talaka za a sake tatsa kuɗin. Ai that is the worst thing. Ba wai waɗansu kuɗi ba ne nasu za su biya, ko kuma ajiyayyun kuɗi dama suna hannun wannan, ko ajiyayyun ne ma a jikin dai kai consumer.
Cin tarar ba ta da amfani kenan?
Ba to me amfanin ta, ko ba gane ba? A wurin ka dai za a zo a tatsi kuɗin nan, me amfanin ta, Muzammil? Me amfanin ta, Muzammil? Ba ta da wani amfani wannan tarar. Faɗa mu wace tarar ta take amfani. Kamfanonuwan da suke left, right and center, duk wani kamfani da ka sani a ƙasar nan cin karensa yake babu baka. Duk abin da ka saya ƙasar ta riga ta lalace, ta lalace, ta riɓe, ta riɓe, ta riɓe, Muzammil. Duk wannan in ka zo siga, in aka ce 50 kg ba 50 kg ba ne, in ka zo mai ba daidai ba ne. Duk akwai hukumomin, amma saboda masifa da bala'i na cin hanci da rashawa ya yi destroying, ya lalata kowane ɓangare da ka sani. Saboda bai su wanda ka aje su tun daga sama har ƙasa, they are trying to survive, hannu baka hannu ƙwarya. Wanda zai je field din, me zai biya ɗansa kuɗin makaranta, me ma kai zai kai gidansa? Balle ce a'a, wannan kwalba Coca Cola 25 cl ce, 25 cl ce, a wancan vegetable oil din 30 cl ne, 30 cl, a wancan buhun suga kaza ne, kaza ne, wancan buhun simintin kaza ne, kaza ne, ko ba gane ba? Kilo din da aka samu ko quantity din ɗaya ne, babu, Muzammil. Duk waɗannan hukumomin akwai su a ministries ne, a ina ne, duk an create din su, amma suna aiki ba sa aiki. Shine bala'i da musifa, ko ba gane ba? In ka jefa al'ummarka cikin kangi na talauci, cikin kangi na tsiya, cikin kangi na fatara, cikin kangi na bauta, duk inda ka sani kowa zai compromise. Kamar yadda ake ta shigo mana da fake drugs, ka gane, da ƙwayoyi kawai suke wuce ta border mu, suke shigowa, yaran mu samari suke ta lalacewa. To the same thing ne, Muzammil, haka wannan. To menene wannan? Saboda haka abin nan kawai abu ne suka bushi iska suke, ka gane, kawai abun dariya suka tashi kawai suka bushi iska, to kai musu suka ci taron su, sun yi kaza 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 kaza. Amma if they really want to do it, let them come to our houses da mitoci da komai da injiniyoyin su, duk ya kamata a ce suna da su. Ku zo wurin consumer, ku je masana'antu, abin da suke ba shi ake wannan, ku zo gidaje, abin da ake cewa domestic consumers, ku zo ku ga da mitocin mu daidai ne, ana overbilling din mu. Kamar yadda na faɗa maka da DPR take zuwa gidajen mai, akwai abin da yake ce sarafin.
Me sarrafin?
Wani kwanci da shi ake gwada abin nan man an baka daidai. To su ma na faɗa maka yau an ci gaba, duk abin da ka sani kimiyya da fasaha ta yi nisa, ka gane? In suka zo maybe da wata Kawai na'ura kawai a jiki za a saka mita ka a gama tana baka daidai. Amma have they ever done that? Babu. Kawai suna falo ne kawai mutum zai bushi iska ya kaza ya kaza yana cikin AC. Muzammil, duk cutar nan da ake wannan ba su da su aka zauna aka yi karin kuɗin wutar nan ba, da su ake zancen ma karin kuɗin wannan NNERC ɗin nan wanda an san ƙarya ce. Ina faɗa maka kayan wutan nan duk a ƙasa ka yake. Kana da two source of energy ne na ba da wuta. Na farko kana da abin da ake cewa ruwan nan ba sai suke ba, Allah ne ya ba da shi. Two shine maganar iskar gas ɗin nan.
Iskar gas.
Iskar gas ɗin nan dukiyar ƙasar nan ce, Muzammil.
Su ma samar da wutar.
Ba samar da wutan nan. Ina faɗa maka kamfanonin da suke ba su flaring ɗinsa ma suke. In ka zo haƙa crude oil Ƙone za ka ga shine wannan wutar da yake fara fita.
Flaring ƙonewa ko?
In ka zo wurin haƙan gurɓataccen mai shi kake fara tarwa gas ɗin, sannan gurɓataccen mai ya fito. Saboda haka shi yake fara fito as form of wuta, ake converting ɗinsa into gas, Muzammil. To flaring ɗinsa kake abinda kake kona shi ma ka zo yanzu aka yi converting ɗinsa ake cewa ana so a saya. Amma ina faɗa maka ake sayar da shi aka lalata shi. Muhammadu Buhari aka yi dollarizing ɗin ma sayan saboda wulaƙanta tattalin arzikin ƙasar Da dala, saboda lalacewar ƙasar nan.
Aka koma siya da dala. Shi amfani da dala an fi yin sa ne lokacin Buhari ne kuke yin faɗa.
Haka wannan suka zo ya lalata economy din shi MFLA. Duk na faɗa maka irin waɗannan ɓangare na CBN zaka karan farautar su ne na turawan da bankin duniya, sai sun nemi lalatacce ake sakawa. Haka ake lokacin Buhari, haka kuma yanzu lokacin Tinubu. Wannan Cardoso din ma'aikaci ne na Citibank na America. Citibank din na faɗa maka branchin su biyu duk ƙasar nan, da Lagos da Kano. Kano ma ina ji sun rufe, ka je African Alliance House za a nan suke. Aikin su kawai su fitar da dukiyar ƙasar nan.
To.
Ka gane, duk kuɗin da aka sata kawai aikin su kenan, zaman da suke a fitar da shi da ƙasar nan, na kamfanonuwan ƙarya da na gaskiya. To daga nan yake. So this is the kind of bala'i da muke ciki, Muzammil. So ita Najeriya na faɗa maka duk mai kishinta ko ba gane ba da ya san me yake faruwa lai sai ka zauna kai mata kuka, Muzammil.
Allah ya kyauta.
To saboda haka me wani abin nan wutan nan daman da kafirin tsada kake shanta. Saboda haka wannan ma kawai dariya za su yi. Kuɗin toilet paper ne za su ce to shikenan, sun san inda za su je su fanci.
Za a ƙara ninka kuɗin.
Ina faɗa ma a'a ba ninka kuɗin ba, nawa ne? Miliyan 600 da wani abu ne cikin change ne. Ina faɗa maka in suka samu masana'antu uku huɗu suka yi musu wannan dan suka yi tamfarin da wannan shikenan.
Allah ya kyauta.
Ka gane, ko kuma suka inda suke overbilling din ba fasa za su yi ba, wani abin da za a fasa.
Ba za a fasa ba?
Ba abin da za a fasa musu ah, kamar yanzu da muke zancen mai ne, lokacin da aka shigo da gurbataccen mana ya dinga rusa injinan mutane, mai Buhari ya ce nobody will go unpunished, nobody will go unpunished.
Me kenan wannan?
Wai ko sai an hukunta wanda suka yi wannan.
Ba wanda zai tsira ba a hukunta shi ba.
Abin da nake faɗa maka da suka zo kuma suka dinga dariya, nace maka da ina Mele Kyarin yake, nace maka ba wanda za a hukunta. Anan
Shugaba Buhari ya ce ba wanda zai tsira sai an hukunta shi.
Sai an hukunta Ba wanda aka yi hukunta har gobe aka hukunta.
An yi hukuncin?
Na ce maka da wanda suka kawo man da NNPC da su suka kawo da ma wa agents ɗinsu da suka kawo wasu ɗaya uban su ɗaya. Na ce maka a lokacin da yake wannan zancen ma su sun ɗauki shata jirage, ko ba gane ba, suna can suna fati a sama suna dariya, ko ba gane, nobody will go unpunished, ko ba gane ba.
Wai mai ce da turanci yaran? Allah kyauta.
To saboda haka abin da ya faru kenan. Saboda haka ƙasa ce da yanzu kai komi yadda kani nake faɗa, kai komi babu komi. Ka gane, inda ba wata al'umma har ta koma ga Allah, ko ba gane ba, babu hukunci.
Allah kyauta.
Shi yasa Allah ya ce yau in mutum ya zina ga hukuncinsa, in kai sata ga hukuncinsa, in kai kaza ga wannan, ko ba gane ba. Saboda Ubangiji shi ya halicce mu, ya san halin dan adam, ya ce kai kaza. To ƙasa na faɗa maka balle yanzu kawai da ka take zama, Muzammil, ka zo kai ci karanka babu baka, ko ba gane ba, kai abin da kaga dama ba wanda zai ce maka kai komai ba komai ba wanda zai ce maka kanzar.
Allah Komai ba komai in ji To Allah ya kyauta. Kwamar ka ji bayanan da Honorable yayi. Gashi lokacin shirin ya su kwano. Magana ake ta hukumar kula da Ai babu lokaci ma da za mu karkare shi da kwamar din ma.
Yanzu kana nufin ga wancan
Wato Muzammil, idan ka kalli harkar wuta ga baki ɗayanta a Najeriya, za ka ga cewa zaluncin da yake cikinta musamman ga talaka mara ƙarfi ya fi adalcin da yake ciki yawa. Kuma ni ai ban san cewa wai NEC tana amfani ba. Ai inda NEC tana amfani, abubuwan da suke faruwa a baya tsakanin Gencos, TCN da Disco, ai da mun ga cewa rawa tana taka rawa a kai. Da NEC tana amfani, da mun ga tana taka rawa a kan cewa idan harkar kayan wuta ta lalace, Disco ba sa zuwa su gyara. Da NEC tana amfani, kamata ya a ce ta tirsasa waɗannan disco ɗin lalle lalle sai sun saka mita a kowane gida. Tunda abin da aka yi a yarjejeniyar, Muzammil, abin da aka ce disco acquire and install meter for its customers. Disco su za su sa wa kowa mita, Muzammil. Kamar kai ne zaka sai kaya a wajen mutum, kai wanda zaka siya kai zaka zo da ma'aunin da zaka auna, shi wanda zai siyar maka shi zai zo maka da kwanan awo. Bai sa maka mita ba. Idan ka tsaya ka kalli estimated bill ɗin nan gabaki ɗaya, babu hankali a ciki.
Wanda aka ba Kuma sai maka ita ake
Babu hankali a ciki. Sannan idan ka kalli jihohin da suka lissafo, kaga sun lissafo Abuja, sun lissafo Enugu, Ikeja, Jos, Kaduna, Kano, Yola. Babu lalatacciyar disco irin ta Kano, Muzammil. Babu lalatacciyar disco waɗanda wadda ta raina ka gane ko, wacce ta raina kwastomomin ta musamman masu ƙaramin ƙarfi waɗanda ake musu wannan estimated bill din, Muzammil, irin disco ta Kano.
Kamfanin da yake samar da rarraba.
Saboda wutar in ka tsaya ka kalle ta a rana ma sai ai kwana uku huɗu ba a kawo ta ba, sai dab da za su karɓi kuɗin wuta sai kaga sun kawo ta.
Masu disco distribution company.
Ka gane, Distribution company, ka gane, waɗanda su ne suke kula da harkar raba wutar gaba ki ɗaya, waɗanda suke zuwa su karɓi kuɗin wuta. A Kano ana cikin yanayin rashin wuta wanda idan ka tafi makotan jihohi ba za ka ga haka ba. Sannan idan ka kalli irin yadda ake bilin mutane, Muzammil, za ka ga cewa babu dabara a cikin bilin ɗin. Ko da an samu matsalar rashin wuta a wannan watan, za ka ga cewa Kusan yadda ake billing mutane a cikin bill ɗin, zaka ga cewa kawai kamar copy and paste ne. Ba wani Yes, ba wata ƙasa da zaka je ka ga wata ta san ciwon kanta wai kaga wai estimated bill.
Ɗauki ɗora.
Kwanakin baya ma'aikacin su ne, wallahi Muzammil, yake gaya min, yace akwai wani mutum mita gare shi a unguwar mu nan Fage. Da suka je suka gani, babban gida ne, yana da firji, yana da sauransu. Da suka je suka ɗauko mitar sa, a wata wutar da ya sha ma bata kai 2,000 ba. Amma kai ne estimated bill za a rubuto maka 8,000, 6,000.
10,000.
Kama takaita.
Wallahi 10,000 ake rubutowa.
Ka gane ko? Wato ka gane wani abu, Muzammil.
To da ni a gidana 10,000 ne.
Ina gaya maka, disco ɗin nan ba za su taɓa yadda a daina estimated bill ba, kuma da NERC da gaske take da ta hana estimated bill, saboda cuwa-cuwa da rainin hankali da zalunci yana cikin shi. A ce wanda zai saida maka kaya kawai sai dai ya ɗauko ya rinka saida maka a wata, ya miƙa ya ce kaza zaka bashi, ko da ya baka ko da bai baka ba.
Ko ka sha wuta ko baka sha ba.
Ai kamar wannan bashin da suke rubuta da sauransu na estimated bill, cewa ana bin mutum bashi naira dubu kaza da kaza da kaza. Ai na sha faɗa cewa su rubuta a jarida su je kotu. Babu yadda za a ka iya tabbatar da wannan bashin a kotu, saboda babu ba justification a ciki. Ba za ka iya taba justifying abu a gaban kotu ba. Babu. Sannan ka'idoji, idan ka kalli ka'idojin na wannan wanda wato Electricity Act 2023 din, har da na baya, ai wannan Act 2023 din canza shi akai. Kuma idan ka tsaya ka kalle shi indirectly, kusan yana favoring disco din ne. A ita NERC din ta fake da shi ne a ƙarƙashin sashi na 34 ƙaramin kashi na 1 D cikin baka. Shine ta ce za ta ci tararsu har naira miliyan 628. Shin wannan ne karo na farko da disco suka fara yin abubuwa wanda ya kamata a ci tararsu? Duk da kasancewar za a yi uzuri, wannan sabuwar gwamnati ce, a iya ci tunanin cewa a ta zo da gyara ne, amma in ka kalli tsarin yadda harkar wutar lantarki ta lalace musamman a arewa, za ka ga cewa gwanda gwamnatin baya akan wannan gwamnatin, saboda harkar wutar lantarki daga zuwan gwamnatin Ai in zaka iya faɗa ko a teburin nan na sha faɗa cewa ɗaya ɗayan abin da zaka ɗan iya ɗaga hannu ka tafa Buhari akan shi, duk da kasancewar akwai jagwal a ƙarƙashin wannan abun.
Yau kuma Buharin kake ba kenan. Shi ma.
Ba eh, ka gane ko? Amma dai zaka iya cewa ku daidai gwargwado an samu wuta sama da gwamnatin PDP.
Ya ka faɗi wannan.
Ka gane ko? Daidai gwargwado a gwamnatin sa in ka kwatanta da gwamnatin baya shine ci gaba da aka samu.
Allah ya kyauta.
Ka gane ko? Ita kuma gwamnatin Tinubu da ta zo sai ya zama da cewa lalacewar ta koma baya musamman a arewa. Wancan akwalan takun da jagwal din da aka fito da shi na cewa an samu total collapse kaza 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 kaza, sai ya kasance wuta arewa ta lalace gaba ki ɗaya.
Amma da azumin nan fa na ga an samu wuta, comrade.
Abin da Allah manta da Allah duk ba na son a buɗe wannan, ƙarancin lokaci ne. Wata wuta ce kawai ake bada ita ta dabara da barbarin dabaru ne a ciki, wanda in ka tsaya ka masa duba mai kyau zaka ga cewa idan za a fege shi a fefe na adalci, ka gane ko?
Shi wannan Ko ban gane ba, faɗa yake da ya so sa bakin sa.
Eh, ka gane ko?
Amma kuma da
Yanzu fa barin baka yanzu Yanzu fa wallahi idan wannan lalacewar wutar da irin wannan akwalan takun ya ci gaba da faruwa a Kano, ina tabbatar maka za a kai gabar da mutane za su cire wutar NEPA gaba ki ɗaya daga gidansu.
Ba gani ba, da azumin? Allah ya kyauta.
Saboda yanzu abun kunya a unguwa ta Fage, ai kaga akwai shagunan teloli da yawa. An yi sola iri-iri madaidaiciya kala-kala da za ta ɗau keken ɗinki, da za ta ɗau Phoenix. Saboda haka zaka ga akwai shagunan teloli da yawa ma cirewa suke saboda babu.
Sun haƙura da To za a tafi nan gaba za a
Sun haƙura da ita. Yes, ina tabbatar maka ai yanzu zai wahala ka je gida ka tadda baka tadda sola ba ko kaka. In ka zo unguwa zaka tadda da wuta ko ba wuta bambancin kaɗan ne. Lalacewar za ta kai gabar da, ka gane ko, su karan kansu in suna ganin cewa daidai suke, faduwar za ta koma kansu ne ba wajen talakan ba.
Allah ya kyauta. A dole anan za mu tsaya. Honorable, ina ga sai dai mu addu'a Allah ya kawo gyara, Allah ya taimaki Najeriya, kuma sai dai mu ce sai mako mai.
To dama ai mu kullun yau mai lalla addu'a muke, Ubangiji Allah ya kawo mana shugabanni na gari, Ubangiji ya mana rahama ya ji kanmu, kuma Ubangiji ya mana afuwa, Ubangiji ya dube mu talaka Najeriya, ya kawo mana ɗauki ta inda ba mu taɓa mafarki ba.
Na so a ce ba magana wutan nan dakta yana nan. Ka san dakta ya yi bincike mai yawa akan harkar da ta shafi wutan nan da yawa.
Muna fata Allah mai da kai gida lafiya.
To amma Haji Muzammil, Allah ya ba mu wuta lafiya.
Mai sauraro, da ta kasance kenan a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye, a madadin shi Honorable Amanullah Ahmad Muhammad da kuma Kwamar Bello Basi Fagge, sai Dr. Abdulsalam Muhammad Kani da kuma Barista Umar Son Dan Baito. Abba Haruna Idris ke tace sautin domin shirin ya zo gare ku. Muzammil Ibrahim ya kasai nake cewa wassalamu alaikum.